Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zanen Zabuwa, kashi na 62. Da sallama ya tura ƙofar falon ya shiga, ya mayar ya rufe. Sanyi AC ne kama yara, ya lumshe ido ya buɗe, ya kai idon sayin da yake jin sanyin. Ya ga AC ce a tsaye, ƙatuwa tsaye tana aiki. Ɗauke kai ya ƙaraso cikin falon. Ya hango ta a zaune cikin mayafi fari ta rufe kanta. Ajiye abin da ya shigo da shi a kan tebur ɗin da yake tsakiya, ya zauna da ita yana kallon ta. Ya rasa me zai ce, ta ina zai fara da kuma wata kalma zai fara. Shi bai saba magana da kowa ba in ba Jannat ba. Shi yasa yake ji kamar an ɗaure shi. Ta ɓangaren ta kuma nishaɗi, farin ciki sun taru sun mata yawa. Jinta take kamar ba ita ba, musamman da ya zo ya zauna a kusa da ita. Sai farin cikin ta ya ninka na da. Da gyar iya buɗe bakin sai ya ce, "Amarya Mufida, ko na ce Zainab, barkan ki da shigowa gidan Imran a matsayin matar shi ta biyu. Ko za ki iya buɗe fuskar ki? Mu yi sallah mu gode wa Allah," ya faɗa a sanye yana kallon ta. Bata wani buɗe ba, amma ya ga ta motsa sai ya murmushi mai kama da yaƙi ya buɗe fuskar ta. Da kanta ya buɗe fuskar ta da kanshi, sai saurin sunkuya da kanta. "Mu yi alwala mu sallah," ya faɗa yana miƙewa ya shiga ɗaya daga cikin ɗakuna. Ihun murna ta yi, sai kuma ta saurin toshe bakinta kafin ta miƙe ita ma. Ta shiga ɗakin tana ji kamar ta taka rawa sabida farin ciki. Lokacin da ya fito ita ma ta fito, suka ƙaraso tsakiyar falon suka tare da sallah kamar yadda addini ya tanada. Sun idar ya a da manzo ya umarta. Zai kuma magana kenan wayarsa da tunda suke sallah take ringin ta kuma yin ƙara, kafin ya ɗauka ta kuma katsewa. Ɗauko wayar ya ga Jannati har sau biyu an yi kiran. "Subhanallah," ya furta a hankali, hannunsa har rawa yake. Mufida ce ta ce, "Lafiya?" "Miss call ɗin Jannati na gani har biyar," ya faɗa yana kara a kunnensa. A firgice ta ga ya miƙe tsaye tare da furta, "Me? Momi ita, momi ina take yanzu?" Shiru ya kuma yi alamun bashi amsa, ya ce, "Ina zuwa, ki ɗauko katin asibiti a ɗakinta. Ki riƙe, gani nan," ya faɗa a gigice yana kashe wayar. Ya hanyar fita ba tare da ya kalli Mufida ba. "Sweet, lafiya?" ta faɗa ita ma a tsorata tana kallon sa. Dafa kai ya juyo ce, "Ina zuwa, Jannat ce ba ta da lafiya sosai, zan je na dawo." Abin da ya ce kenan ya fita da sauri ba tare da ya sake juyowa ba. Safa da Marwa yake yi a bakin ɗakin da aka shiga da ita yana huci, jikinsa ya ɗauki zafi lokaci ɗaya domin yanayin da ya samu Jannat ɗin a ciki ba mai daɗi ba ne. Mami ce a gefe tana kuka domin yanayin Jannat ɗin ba ƙaramin tsoro ya bata ba. Shi yasa tun da suka taho take kuka. Zama ya kusa da Momi kafin ya ce, "Momi, me ya faru ta shiga wannan yanayin?" Share hawayen zai ta ce, "Lokacin da ka fita ina shiga na ganta a zaune tana kuka. Da na shiga ta ce na bata maganin ciwon kai. Tana sha, na juya na ɗauko mata, sai kawai na ji tana shakuwa. Ina juyawa na ga idanuwanta a waje bata numfashi, shine na kira ka." Numfashi ya fesa ya shafa fuskarsa da duka hannayensa cikin tsananin tashin hankali. Sun jima sosai a wajen a zaune kafin su ga shigowar Sabo wajen, wanda ya yi daidai da fitowar likita daga ɗakin da aka shiga da Jannat ɗin. Da sauri Imran ya ƙarasa inda yake ce, "Dakta, jikin nata?" Dakta ya kalle shi ya ce, "Gaskiya tana cikin yanayi mara daɗi. Jininta ya hau fiye da yadda kake tunani. Idan in ba Allah ne ya rufa asiri ba, faɗuwar nan da ta za ta iya samun cutar ɓarin jiki. Sannan kuma akwai rashin bacci a tare da ita. Shi kuma sarkewar da numfashinta yake yi shine yake saka mata ciwon ƙirji. Kuma alamu ne na ciwon zuciya ya kama ta ko yana gab da kama ta. Yanzu dai za ta jima tana bacci, an saka mata abin da zai taimaka mata wajen fitar da numfashi yadda ya kamata." Bayan Imran ya kamar zai fada, Allah ya bashi ikon dafa bangon. Ya sauke numfashi yana jin jiri na ɗaukar sa. Abu da shi ma ya shiru kafin ya ce, "To likita, mun gode." Zama Ibrahim ne ya dafa kansa cikin rashin sana abin da zai yi. Runtse idanuwansa yake yana jin kamar ya zubar da hawaye, amma idanuwansa sun kafe, babu alamun kuka a cikinsu, sai tashin hankali. Umma da Gwaggo da suke ta salati an rasa mai cewa wani abin a cikinsu domin yanayin ya firgita su. Haka suka zauna shiru, babu wanda yake cewa wani abin. Kowa tunani yake. A haka har lokaci ya tafi, dare ya abu ya kalla agogon hannunsa ya ga har 12 ta wuce. Hakan ya saka shi ya kalli Imran da tunda ya kife kansa bai dago ba. Ya ce, "Imran, ka tashi ka tafi gida, dare ya yi.
Ka bar matarka ita kaɗai. A sama ya ji magana Abba, hakan ya saka shi buɗe ido ya ce, Abba, magana kake? Cewa ne ka tashi ka tafi gida, matarka na can ita kaɗai. Sai da ya rantsa ido ya sauke numfashi ya ce, Abba, wata matar ta kuma? Ya faɗa a raunana kamar zai yi kuka. Matarka da aka ɗaura maka aure mana da ita yau. Ka bar ta ita kaɗai a gida, ga dare, ga unguwar taku babu jama'a sosai. Abba, dan Allah karkace na tafi, ba ni da nutsuwar da zan iya tafiya na bar Jannat a nan. Dan Allah Abba, ka bar ni na kwana a nan, in ba su ake nema a kana a kwantar da ni ba. Imran ya faɗa kamar zai yi wa Abba kuka. Girgiza kai Abba ya ce, abin da ba zai yi ba kenan Imran. Zaman ka nan babu abin da zai ƙara mata ko zai rage mata, sai ma damuwar da zai ƙara maka. Ita ma wacce ka bari matarka ce kamar yadda Jannat take matarka. Dan haka ka tashi yanzu ka koma gida, ka da gobe in Allah ya kai mu. Kamar da ihu ya ce, dan Allah ba ka bar ni, wallahi ba zan iya tafiya na bata ana a cikin yanayin da aka lissafa ba. Dan Allah umma ku ce ya bar ni na kwana da Jannat, ba zan iya tafiya na barta ba. Ya faɗa idanuwansa na kawo hawaye. Nan kuka yake ba kaɗan ba a zuciyarsa. Kuma da gogo da suka yi tsaro an rasa mai magana a cikinsu don kowanne kukan zuciya ke yi a cikinsu. Da ƙyar gogo ta iya furta, haƙuri za ka yi safiya Imran. Ka bar mu fi da ita kaɗai, ga dare ga bakunta a tare da ita. Rantsa ido ya yi nushi hannun sai ce, wayyo Allah na gogo. Kun kasa fahimtar yadda nake ji a zuciyata, don Allah ku bar ni na zauna a nan. Abu da yake jin tausayin Imran ɗin matuƙa a zuciyarsa, amma hakan ba zai saka ya bar shi ya kwana a asibiti ba. Bayan ga matarsa can amarya tana jiransa. Ya ce, na sani Imran, na san kana jin babu daɗi, amma dole ka tashi ka tafi gida. Ku tafi tare da iyayenka mata ku koma gida, dare ya yi. Numfashi kawai Imran yake fitarwa kamar wanda ya gudu mai tsayin gaske. Ya kasa furta komai sai numfashin da yake fitarwa kawai. In banda Abba, waye zai saka shi ya tafi ya bar Jannat a cikin wannan yanayin? Umma ta ce da shi da gogo da kuma momi su koma gida, ita a nan za ta zauna. Ta faɗa tana zama a kan kujerar wajen. Abba ya ce, duk da haka dai zan zauna, ai ba zai yi a zauna ba namiji ba. Umma ta ce, ka je gida kawai ma na, ai babu wani abin da za a nema tun da ka ji an ce za ta jima tana bacci. Abin shimfiɗa ne dama na taho da shi saboda dama na yi tunanin kwantar da ita za a yi. Kawai ku tafi gida a baro goben. Shi da Imran jinsu kawai yake har suka gama tsayar da magana. Ya tashi ya shiga ɗakin da Jannat ɗin take. A kwance ya hango ta numfashi yana sauka a hankali, idanuwanta a kulle. Ta rame sosai. Ƙarasawa yana kallon ta, hawayen da yake rigewa suka fara sauka daga idanuwansa. Ki yi haƙuri Jannati, ki yi haƙuri. Abin da yake furta kenan, muryarsa rawa take. Ya ɗora hannunsa kan goshinta da har lokacin jikinta da zafi. Ya jima sosai a ɗakin sai da ya ji murya Abba, sannan ya share idanuwansa ya fito daga ɗakin. Abba ya kalle shi ya ce, mu je ko? Ya ce, don Allah Abba ka bar ni na kwana a nan, wallahi ba zan taɓa samun nutsuwa ba ko da na tafi. Abba ya ce, na ce mu je ko? Babu wanda ya iya sauke numfashi ya ce, Umma, inda wani abun komai dare ki sanar da ni don Allah. Umma ta ɗaga mishi kai kawai bata ce komai ba. Haka ya ba Abu yana ajiyar zuciya. Jin sa yake kamar ba shi ba. A motarsa suka koma, shi dai bai ce komai ba, haka suka karasa ya sauke su. Ya tabbata sai da ya tabbata sun shiga gida ya kulle, sannan ya juya kan motarsa ya tafi. Tafiya kawai yake yi baya ganin abin da yake gabansa. Allah ya saka titin babu mutane sosai. Amma duk da haka sai rage da ke wata mota. Allah ya ba shi ikon kaucewa. Gidan Janna da fara buɗewa ya ajiye motar don inda Mufida take akwai motar ta a ciki. Kuma wajen ajiye mota ɗaya ne. Kashe komai na gidan ya saboda ruɗe suka fita. Ya kulle ko ina. Sannan ya nufi gidan Mufida. Sai da ya saka ki ya buɗe gidan ya shiga ya kulle, sauke numfashi. Ya shiga cikin gidan yana ajiyar zuciya. A inda ya bar Mufida a ya tarar da ita tana bacci, ta ɗora kanta akan kujera. Tana bacci sosai. Ƙarasawa ya zauna akan kujera yana kallon Mufida take bacci a zaune. Ɗan dukan kusa da kunnen ce ya ce, Mufida. Buɗe ido ce tana kallon sa kafin ta miƙe zaune sosai ta ce, ka dawo? Ya jikin Jannat ɗin? Sai da ya sauke numfashi ya ce, an kwantar da ita tana emergency. Ki tashi ki je ɗaki ki kwanta kar wuyan ki ya ciwo. Ya faɗa a sanye yana jingina da kujerar. Miƙewa tsaye ta ta kalle shi tana so ta magana amma bata san me za ta ce masa ba. Ɗago idanuwansa da suka yi ja sosai ya ce, ki je ki kwanta, dare ya yi sosai. Ya faɗa yana mayar da idonsa ya kulle yadda ya ga Jannat na yi.
Na yi idan yanda ya ga Jannat na yi masa yawo a ido. Bata tafi ba, sai dai ta motsa kaɗan daga inda take. Gani ta yi ya sauke numfashi ya ce, "Allah ya baki lafiya Jannati, ki yi haƙuri." Barin wajen ta ta shiga ɗaya daga cikin ɗakunan ta kwanta, zuciyarta cike tab da tunani. Shi kuwa Imran bai iya bacci ba, haka ya zauna a cikin tunani. Kafin bacci barawo ya sace shi a inda yake. Mugun mafarkin da ya yi ne ya saka shi farkawa a rigize, ya kalla agogo ya ƙarfe 3:40 na dare. Ya ɗauki waya hannunsa ya kira Umma. Umma da take bacci a lokacin ta ta ƙara wayarta. Ta tashi a firgita ta kalli Janna da take kwance har lokacin numfashinta na fita a hankali. Ɗaukar wayar ta yi ta ce, "Imran, lafiya?" A ruɗe ya ce, "Umma, ya jikin Jannat?" Numfashi ta sauke ta ce, "Tana nan yadda ka bar ta." Ajiyar zuciya ya bai sake cewa kuma bai kashe wayar. Miƙewa ya shiga ɗaya daga cikin ɗakunan ya alwala ya fito falon yana sallah. Sallah yake ta yi har aka yi kiran asuba, sannan ya miƙe ya shiga ɗakin da Mufida ɗin take kwance. Ya ganta tana bacci cikin bargo mai laushi. Da sanyi AC yana ratsa ta. A hankali ya ƙarasa ya daki fuskar gadon a hankali ta buɗe ido. Lokacin sallah, ya faɗa yana kallon ta tare da juya ya fita. Miƙewa ce ta sauka daga kan gadon ta shiga ban ɗaki ta yi alwala. Ta fito ta saka hijabi har ƙasa ta fito falon. A tsaye ta same shi, ganin hakan ya saka ta tsaya a bayan sa suka tayar da sallah. Sai bayan sun yi ne take lura da kayan jiya ne ma a jikinsa. Hakan ya ba ta tabbacin bai yi bacci ba. Kallon shi ta ce, "Ina kwana?" Shi ma kallon ta ya ce, "Kin tashi lafiya?" "Lafiya lauya, mai jikin?" "Mai jiki tana asibiti, yanzu zan je na gano ta," ya faɗa yana miƙewa. Ya shiga ɗakin da ya shiga ɗazun. Miƙewa ta jikinta a sanye ta zauna a kan kujera. Tana nan zaune ta ga ya fito, da alama ko wanka ma bai yi ba. Ya kalle ta ce, "Baki kwanta ba?" "In fita za ka yi?" "Zan je gidan can na yi wanka. Nan babu kayana ko ɗaya, daga nan zan wuce asibiti." Ɗaga kai ce kawai ta ce, "To, sai ka dawo." Da ta amsa ya fita daga gidan zuwa gidan Janet. Bai jima a ciki sosai ba ya fito ya shiga mota ya nufa asibitin. Lokacin da ya je ko sa Abba ba su je ba, ya shiga ɗakin ya tarar da Umma a zaune tana lazumi. Sai gaisa ya ƙara sayin da Jannat take kwance. Ya zauna yana kallon ta. Umma ta ce, "Kai kuwa Imran, da asuba ka fito ka bar 'yan mutane ita kaɗai a gida?" Ɗausayar da kai ya ce, "Umma, ya zan yi? Wallahi da ƙyar na iya bari gari ya waye na to ba zan iya zama Jannat ba ta da lafiya ba." Umma ta ce, "I da haka, amma duk da haka da ka sani baka fito yanzu ba. Imran, yarinyar fa ba kuwa ce." Murmushi ya ce, "Umma, kun kasa gane inda nake ji ne, an zo an bata magani ne?" "A'a, sai shida ta ƙarasa ai za su shigo." Bai sake cewa komai bai shiru yana ci gaba da kallon fuskarta. Ƙarfe 6 da wani abun suka shigo, aka saka mata ruwa, aka yi mata allurai, sannan suka fita. Su Gogo ba su zo ba sai 7 suka zo. Abincin wajen ƙarfe 8 Umma ta koma gida. Aka bar su Gogo da Momi da Imran ɗin. Imran kasa tafiya in banda sallah babu abin da yake tare da shi daga kusa da Jannat. Ko abinci ya kasa ci har aka yi magarba. Lokacin ne Gogo ta masa dole akan ya tashi ya tafi gida. Babu yanda ya iya haka ya tafi gidan, amma ba dan ya so ba. Lokacin da ya shiga gidan, ita da wata budurwa yarinya ya ganta wacce a shekaru ba za ta wuce shekaru 14 ba. A zaune kusa da ita suna hira. Shigowa sai ya saka ta miƙe ta nemi sani da zuwa. Ya shiga ɗakin. A zaune ta same shi ta kalle shi ta ga yadda ya rame sosai duk ya wajiga. "Ya kabaro mai jikin? Ina fatan da sauƙi." Sai da ya furzar da iska ya ce, "To, da sauƙi za a ce, amma dai har yanzu bata farka ba. Allah ya bata lafiya, amin. Ki yi haƙuri na barki ke kaɗai tun safe." "Babu komai, a rashin lafiya ita ce gaba da komai." Murmushi ya ce, "Na gode." Ta ce, "Abincin fa?" Ya tsine fuska ya ce, "Ba na tunanin zan iya cin wani abu." "Haƙuri za ka yi, kaga kai ma kana da olsa. Ka min amma kaɗan," ya faɗa kawai don ya ga tana son hakan, amma ba don shi yana so ba. Da sauri ta juya, bata wani jima bata da filet ɗin abinci a hannunta ta rufe shi da wani. Ta zauna nesa da shi kaɗan ta buɗe ta miƙa mishi. Kallon abincin ya ga fried rice ce wacce aka ɗora mata kaji a kai, ga kuma kayan haɗi a gefe. Karɓa ya ta miƙe ta sake fita ta sake dawowa da ruwa da lemo. Ta tarar ya fara ci, amma kamar wanda ake wa dole haka yake cin abincin. Bai wani ci da yawa ba ya ajiye ce, "Ya ishe ni."
Ta kalli abincin, ta kalle ta ce, "Amma baka ci ba ai." "Ya ishe ni, ba zan iya cin wanda ya fi shi ba." Ya to kawai ta amsa, ta kwashe kayan ta fita da su. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.